A waɗannan 'yan kwanuka an samu haɗewar kai sakamakon mitin da tsari da wasu suka yi da sunan malanta akan al'amura na haƙiƙa na gaskiya da nake bujirarwa da al'ummar musulmi da ya shafi musulunci. Matsaloli na gaskiya masu mugun haɗarin gaske, wanda ko shakka babu ba malamai ba har wanda ba malamai ba, in dai da hankali a tare da mutum, in dai da kishin addini a tare da mutum, to ya kamata ya zama ya fahimci haɗarin waɗannan al'amura da girmansu. Ina nufin zancen nan da malamai suka, ko in ce waɗanda suka sa rigar malanta suka yi ƙoƙarin haɗe kai da filan su ƙoƙarin kaɗar da jama'a daga ainihin darussan da na ɗauko nake nuna wa al'ummar musulmi na yadda za mu yi ƙoƙarin tsame kitsan wannan addini daga garwashin da a yau yake neman ya narke a cikinsa. Kuma sun fahimci sarai karatun nan, domin me? Duk majalisin da na gabatar, wanda karatu ne aƙalla shekara 2 ina zuba shi, suna bi na bi na ƙwaƙwafi na ƙwaƙwa, bi na neman gazawa, bi na neman aibi. Kuma alhamdulillah, da sun samu ba za su koma ga falan ɗin da yanzu suka yi na su haɗa kai su ƙaga min abin da nesa nake da shi, nesa yake da ni, bai da wata alaƙa da karatuttuka na, hasali ma akasin sa ne. Shine ƙirƙira mun magana zagin sahabbai, a kaɗar da hankalin mutane daga abin da nake tattaunawa na matsaloli masu mugun haɗari, masu mugun haɗari a addinance, masu mugun haɗari a zamantakewarmu da magauta da a yau suka gama haɗe ƙarfinsu gu ɗaya, suka kuma samu lago na wannan addini namu, suke neman su rubta mana shi, ko mun ƙi ko mun so, ko mun yadda ko ba mu yadda ba. Duk mai bin abin da yake faruwa a tashoshin duniya ya san ba magana ce da ni na ƙirƙire ta nake ba, ta fi ƙarfi na, shi ma mai Musa ta tafi ƙarfinsa. Mafitan mu ɗaya shine ya za a ya tsaya a tantance haƙiƙar abubuwan da suke inganta na aikin Allah a saƙon da irin Allah, mu tsaya mu kare shi. Shigogo da katsuru mu ware don kar a rushe addinin, a baje mana shi bai ɗaya. To abin da ya sa na bayyana yau na ce a sake ɗauka ta in yi wannan jawabin ga al'umma shine, in mutane suna ɗauka abin nan wasa ne, su san ba wasa ba ne. Ƙilu da ake cewa za ta iya jawo ba matsalolin da suke tasowa, wallahi tallahi ko a yau ba su gami mana addinin sun kai shi karɓa, 'yan baya za su fuskanci matsala ba karama ba. Ina gudun a zo ana Allah sarki ne a lokacin da ba ta da wani amfani. A yanzu akwai raguwar hasken rana, za mu iya duba me za mu gyara, me za mu yaɓi, me za mu gyatta wa gun zama, me za mu sake masa, me ma wanda za a fidda shi gaba ɗaya daga addinin nan, a yi a lokacin da zai amfane mu, ya amfani 'yan baya. Amma wallahi lazim, duk masu ihun nan zagin sabai sun sani ƙage suke yi, wallahi duk sun sani, kaf ɗinsu sun san ƙage suke kuma tsarawa suka yi. Dama tun kwanaki na faɗa a karatu, an ji a bakin ɗaya daga waɗanda ake cewa malamai yana faɗa ga wani ɗalibinsa a wata jami'a ta sojoji a Kaduna, abubuwan nan da wane yake faɗa ko shin gaskiya ne? Gaskiya ne. Ya itirafi ce gaskiya ne, sai dai muna nan muna shirya masa kaidi, wanda wannan kaidin ya abin da muka gani kenan yanzu ya bayyana. Su fito da murya ɗaya su ƙirƙiri ƙarya saboda za a ji wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, wancan. Kuma al'adar mutum, masu misali suna cewa kasural ƙa'il fartabal aqil, in masu faɗa suka yi yawa sai mai hankali ya shakka, musamman kuma da masu mutane da gaskata labarin ƙanzon kurege, ko da ba a bakin malamai ba. Malamai da za a ce wannan malam ne an san shi, wannan malam ne, wannan malam ne, wannan malam ne, suna ta maimaita ƙarya guda ɗaya.
A ko labari ne haka na ƙanzan kurege a gari, al'adar mutum daga jin magana ya ma ƙara ta, ya tafi gaba kuma ya rantse, wani ma ya ce a gabana aka yi. To wannan zance na cewa zagin sabai zagin sabai nesa yake da maudu'an da nake tauna. Maudu'an da nake tauna nesa suke da wannan al'amari. Abin da yasa shekarun baya na jin na daɗe da sa gasar a kawo gun da na zagi sahabi, na za abu kaza, lokaci ya nisa in kuma cewa na sa abu kaza, shuru. A yanzu ma babu, duk mai faɗar ba zai ce maka ga abin da aka ce ba, sai dai kawai malam wane ya ji ya faɗa, malam wane ya faɗa, malam wane, malam wane. Suna da uzurinsu, duk da uzurin ba na gaskiya ba ne, amma ni ba na ta su, ni ta al'ummar musulmi da su ba su da wannan uzurin. Malam wane, malam wane yana ƙoƙarin ya ceci tsarin koyarwarsa ne, wanda yake ganin barin wannan gyaran da yanzu ake ƙoƙarin a ɗora al'umma a kai zai zama cikas da tarnaƙi ga tsarin koyarwarsa, saboda irin waɗannan hadisai da a yau suka zama mana matsala a musulunci, da su yake koyarwa, da su yake malanta, da su yake fatawa. Ko da ku ya gane ba daidai ba ne, musamman cewa gane ba daidai ɗin nan ba daga waye. Saka suna da uzuri su a rashin uzuri, amma al'umman musulmi ya kamata su san haɗarin abin da yake gaban wannan addini. Me yanzu hanyar tantance gaskiya daga ƙarya? Me hanyar da al'ummar musulmi za a fidda ku daga ruɗani? Wace hanya za a bi ku san waye mai gaskiya tsakanin su da suke cewa zagin sahabbai nake, da ni da nake cewa ƙarya suke mu, kare addini nake, matsala ce ta taso addini nake iyayi gun a ga an kauce mata. Hanyar nan ɗaya ce. Malaman da suke ta maganganun nan suke amfani da sanayyar fuskokinsu gun jama'a, kowa ya gansu, kowa ya ji su. Ya kamata jama'a ku lazumta musu zama da ni ba tare da wani kaucewa ko wani noƙewa ko wata dabara ko da'awa ba. Yadda suka fito suka ce abin da nake nan zagin sahabbai ake, rusa addinin musulunci ake, dan me za su zauna da ni mu tabbatar da haka ba? Kalmomin da suka gaya muku, me yasa ni da su ba za mu zauna su tabbatar min da haka ba? In dai maganar nan ta gaskiya ce tsakani da Allah, ko ba karatu akwai hankali, za su faɗa zan mayar, ko ba ilimi hankali zai aiki. To me yasa suke gudun haka? Yanda an yi magana su zo mu zauna, sai a neme su a rasa, sai a ji wasu muryoyi kuma daban suna fitowa. Amma gun tunzura jama'a na isa su yi magana ta, sai gun da za mu tattauna da su su ɓuya. Yanzu gashi an kuma koma wannan yanayin, sun tunzura jama'a sun ɓuya. Ni kuma ina cewa ba haka ya kamata ba. Kamata yadda kuka fito ka faɗa a ɓata ake, ɓatarwa ake, zagin sabai ake, mu zauna don a tabbatar da al'umma su gani. Ni ina cewa ƙage kuka yi, akasi ne ma abin da nake faɗa. Duk abin da kuke faɗa shubha ce, wanda in mun zauna gaba da gaba insha Allah al'umma za su ga haka. Bisa takadiri, na ji a cikin su wanda yake cewa littattafan nan sun wuce shekara 1000 da rubutawa, sai yanzu kai kaɗai ka zo ka gane wannan. To kun ga wannan maganar, ta ya za a yi mai sauraro ya gane shubha ce? Ta ya zai gane kwana ce? Ta ya zai gane kaidi ne a cikinta? Sai in ni da yake nufi da magana ina zaune tare da shi. Kai kaɗai ka gano? Wanda bai sanya abin yake ba sai zata yi haka ne. Ne shekara 1000 yau ni kaɗai na gano, wanda kuma ko kaɗan akasi ne. Idan misali ni ya gaya wa wannan muna zaune, cikin sauƙi zan nuna masa wurare, kuma ya ja baƙin da kansa da zai tabbata wa duk mai sauraro ba ni kaɗai na gano ba. Kai hasali ma abin da nake faɗa shine asali, wannan da yanzu ke ta ihu a kansa daga ba aka ƙirƙira. Bisa misali, a cikin matsalolin da suka na tauna masu mugun haɗari, na tauna matsalar jana'izar ma'aiki. Maganar jana'izar ma'aikin nan jama'a, a iya abin da littattafai suka tabbatar, Imamu Ali ne ya jiyar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ali ne ya wanke ma'aiki bayan wafati. Imamu Ali ne ya haɗa shi likkafani. Imamu Ali ya sa shi kabari. Amma abin da yake faɗa, ɗibta hayyan wa mayitan. Ka kamsasa ka daɗaɗa, mai rai ka kamsasa ka daɗaɗa bayan baranka. Jama'a, ko kun san a cikin littafan nan da ake cewa sun wuce shekara 1000, yana nan an canja jana'izan nan, an ƙirƙir al'amura da za su iya rushe annabta su sawa al'umma shakku game da ma'aiki. An canja maganan da Imamu Ali yake faɗa mana game da yadda shi yasa annaba kabari, an ce a'a, yana wari aka sa shi ya kumbura. Yana nan da isnadai na wannan da ake cewa na saba musu, na saba musu, wanda yana cikin abin da ya jawo dogon karatun ma da yanzu na shiga nake. Wani malami ya ɗauko farmaki cewa na taɓa Imamu Zuhuri. Na ce to matsalar shine ina da masaniya kan Imamu Zuhuri da baka da ita. Na kuma buɗe shafin, har yanzu a karatun nake ban gama bashi amsa ba. Na ce ko ka san Imamu Zuhurin nan yana cikin wanda suka yaɗa batun annabi ya kumbura yana wari kan a rufe shi? Yanzu wannan zan ci gaba da kallo imami, kai kana da uzuri baka san wannan ba, amma ni ban da uzuri na sani. Na kuma dinga faɗan maraji'u zuwa yau ba wanda ya tari, duk da wannan bata sa ko jiya zausi, duk da sun gani a cikin littafin an rubuta ƙasa ba ta cin naman annaba, amma Zuhuri ya faɗa ta ci na annabi. Kenan in mun bi ta wannan zance, Zuhuri ya rushe annabta, tunda in dai annabin mu annabi ne, ya ƙasa ta ci namansa. Duk wanda ya kumbura ya yi wari, ma'ana ya rufe, ƙasa ta cinye shi. Wannan yana na altafai. Amma sai a ce wayar gaga maganganu suna na shekara 1000. Ita wannan magana ita zan ce da su wayar gaku. Imamu Ali shi ya jiya, shi ya wanki, shi ya sa likafani, shi ya binne ma'aiki, ya ce hayyan wa mayitan ɗibta. Maganan nan yaushe aka kirkire ta? Bayan shekara 90 da rasuwar ma'aiki ta fito. Duk waɗanda su aka safarar magana a harshen su ba a haife su ba sanda annabi ya rasu. Kenan waye ya zo da katsaran magana? Ni yanzu da nake musu inkarin wannan ƙazamar magana, ko su da suka kirkire ta bayan wafatin ma'aiki da shekara 90? Su Ikirma, su Abdullahi Albahi, su Zuhuri, su Muhammad bin Alkasim ibn Abubakar da makamantansu. Na yi karatun nan, amma misali nake saba. Sai a yau a samu wani yana narke, yana lamshi, yana ƙaryar da'awar ilimi, yana cewa wayar gaka ku zan cewa riga ku, domin matsalar ta wannan abin da yanzu yake cikin littafin da nake Musa shi daga baya aka kirkire shi. Babu ba wanda ya san jana'izar ma'aiki a wannan mummunai ne aka yi ta daga waɗanda aka yi ta aka yi jana'izar da su. Ashe maganar da yanzu nake faɗa, inda za mu zauna da su ruwa zai koma kwari, ita ce asalin addini. Wannan kuma gajeren takadiri ne na faɗa. Haka duk sauran matsalolin da na faɗa suke. Misali matsalar jinyan ma'aiki, magana yadda ya bar duniya, riwayoyin da suke cewa yana wayo wayo, yana cewa mutuwa na da ciwo, mutuwa na da raɗaɗi, da sauran al'amura ƙazamai da duk na tauna su. Wanda in muka koma ainihin riwayoyin sai ya za mu samu waɗannan daga baya a suka zo a bakin su kansu ma masu sukan ma'aikin Allah ɗin, masu faɗar wannan maganganun kansa, ainihi ba sa faɗa, daga baya suka ƙirƙira. A ƙarshe ne can da rigingimin hilafa suka yi tsamari, maganganun nan suka yi ta fitowa, amma a farko babu su. Wannan abin da nake faɗa shine asalin addinin. To amma kai yanzu kai ba za ka san wannan ba. Shi yanzu wanda zai zo ya ziga kai ce kawai ana zagin sahabbai. Ma'anar zagin sahabbai fa shine waɗanda suka ruwaito maganganun nan na ce ban yadda da su ba, an keta ma'aiki kuma a waƙi ba a yi ba, ba su faru ba. To amma ba zai gaya maka me shi wanda nake musawa me ya ce ba, ba zai faɗi ni me na ce ba, sai ya janye duk wannan, sai an zagi sahabi, me aka ce shine sai su yi tsit, saboda za a faɗi me suka ce, me na ce. A nan al'umma za su gane zalunci ne baƙi ƙirin aka shirya shi, kaidi ne. To don haka dai ba na son tsawaita maganganu domin maudu'an nan sun fi guda 100, sun haura 100. Na tauna su daki-daki a majalisai shekaru aru-aru ana ta yi. Daga ciki har magana waɗannan hadisai da ake ta ƙuzun cewa yanzu kai ka gano kuskuren waɗannan hadisai, yanzu ne kai kaɗai ka fahimto. Jama'a, ba yadda za a ku gane kullin da yake cikin magana nan sai idan ni Da mai wannan magana mun yi fuska da fuska, domin zan buɗa masa littattafai in aji mai da za su tabbata masa cewa mafi yawan hadisan da yanzu ke hannunmu annabi bai san da su ba, yana littattafai ba na faɗa. In muka ɗauki marwaci da ya fi kowa yawan ruwaya, in dai malami ya karanta littattafan hadisi, ya karanta littattafan tarihi, to ba makawa yana da ilimi irin wanda nake da shi, sai dai watakila ya taki cewa wanda ya fi kowa yawan hadisai cikin sahabbai yana itirafi da bakinsa hadisan da yake zantar da su a ƙarshen rayuwarsa, da ya zantar da su zamanin Umar ɗan Khattab da ya rutse masa kai, da ya kore shi daga Madina. Kenan da bakinsa yana itirafi waɗannan hadisai a waɗancan zamanin babu su. To idan da annabi ya faɗi maganganun nan, wai aula da ya sani? Shi da ya musulunta shekara ta 7, ko Umar bin Khattab da ya musulunta a shekara ta 2? Kuma shekara ta 2 na nufin da aiko ma'aiki, shekara ta 7 wannan na nufin da hijira. Kenan bambancin tsakaninsu shi shekara ta 17 kenan, ba ma ta 17 ba, tun da 13 aka yi Madina, shekara ta 20 zai zama da bi'isa. Bambancin shekara 18 tsakaninsu. Haka da bakin sai na itirafi da hadisan nan zan zantar da su zamanin Umar bin Khattab da ya fasa mun kai. Ashe zamanin Umar bin Khattab babu waɗannan hadisai. Da yaushe to suka faru? Tunda zamanin Umar bin Khattab ma ma'aikin Allah, yaushe ma'aiki zantar da su? Ina aka yi ta ɓoyan su har Umar ya gama mulkin sa, Abubakar ya gama mulkin sa, babu su sai yanzu. Ashe cewa waɗannan hadisai daga baya suka dinga fitowa ba wai bakwar magana ce da ni yau na fara ta ba. Hasali irin su Ibrahimu Nakha'i yana nan cikin Ibnu Asakir, Tarihu Madinati Dimashq. Wannan magana da nake faɗa ita ce sananniya a zamanin tabi'an waɗannan manya, musamman mutanen Kufa. Wannan magana Abu Hanifa kan teki, inda za a duba cikin littafin Khatibul Bagdadi za a ga babi yayi, ba Khatibul Bagdadi ba kawai, har Ibn Abi Shayba shi ma yayi babi na zandaka Abu Hanifa. Irin wannan abin da yanzu nake fuskanta yau. Suka ce Abu Hanifa ma ba su yadda musulmi ba ne, zindiki ne. Saboda me? Yana musa waɗannan hadisai cewa daga baya aka shirgo su a musulunci. Ba gaskiya ba ne, ba daga annabi suke. Wannan aqidar Abu Hanifa ce, kowa ya sani. Ibrahim Nakha'i kan haka yake, Umar bin Khattab kan haka yake. Ba ma shi sabon da aka sani da ya shahara kowa ya sani ya hana shi hadisi, ya ce ko ya daina ko ya kora shi ƙarsar Dausu ba. A'a, akwai daga manyan sahabbai ma manya, wanda ɗaya a cikin ma ya riga shi musulunta, da ya hana su yin hadisi, ya tsare su Madina, ya hana su su zantar da hadisi. Sahabi uku ya tsare ya hana yin hadisi. Kenan ashe sa takunkumi akan lamarin hadisi barkatai ita ce asali a farkon musulunci. Amma sai a ce wa ya riga ka, sai a ce kai yanzu wannan dubun nan wa ya san da su? Tunda dai a zamanin ga da bakin da zamanin Umar bin Khattab babu su. Yana nan a cikin littafin nan namu, in an zauna za a nuna wa duniya kowa ya gani. Zamanin Abubakar bin Abi Quhafa ya ce a tara hadisai 500 aka samu gaba ɗaya. A haka 500 ɗin ya ce a ƙona don gudun kar ya zama akwai wanda ba annabi ne ya faɗa ba. Ba muna musu hadisai ba ne, a'a, muna ce a sa rariya ai taka tsantsan a yi da gaske, saboda me? Yau ga matsalolin da muke fuskanta daga hadisan nan da su ake ta amfani. Ba za ka tausaya wa kanka ba, ka tausaya addininka ba, ka gane me Abdul Jabbar yake nufi na gaskiya ba, sai kana kama tashoshin nan ana ɗibo hadisan nan ana ragargazar musulmi. Ka ji tsit masu farmin ɗin nan ba ɗaya da za ka ji wayarsa, saboda waɗancan ba waɗanda za a yi wa wannan ba ne. Su ba masu son su kare addini ba ne, ba masu son su kare manzan Allah ba ne, masu son su rusa shi ne. Da hakan su ba za a yi musu irin yaran da yanzu ake min har a canjan magana. Ina kaddar annaba ƙaƙaba min zaginsa, ina kare musulunci a ƙaƙaba min rusa shi. Su waɗancan a bayyana suke fita rusa suke yi, kuma alfahari suke da rusa. Da haka yaran da ake min ba zai yi a yi musu ba su. Kuma su ba raunana ba ne iri na da za a dinga cewa ana ziga gwamnati ta afka mu. Su gaba ɗaya Afirka gaba ɗaya a kallon su Afirka irin waɗannan daulolin ba sa ganin a Afirka akwai gwamnati, sai dai suna ganin akwai mutane masu kama da mutane.
Akwai halittu masu kama da mutane. Haka suka ɗau Afirka gaba ɗayanta inda ake wannan abin. Su ba za ka ce wani kwamishina ko wani IG ko wani jami'i ya je musu ya faɗa musu suna taɓa sahabi ba. Kuma a can ake wannan abin. Kuma tashoshin nan suna nan. Kuma yau duniyar nan ta zama buɗe dunkule. Kuma me ya kawo wannan abu? Biyu ne jawo. Na ɗaya, karatu muka ɗauko daki-daki shekara kusan 17 baya, tun daga rubutu akan aƙida, abin da ya dinga faɗi ba su yana tafiya har muka zo kun matsalan nan. Wannan ta fuska a cikin gida kenan. Kuma ta waje ana cikin wannan musayar rududu na bahasin ilimi, magana ta taso daga magauta kuma suka fara ɗebo irin waɗannan hadisai suna fyaɗe 'ya'yan kaɗanya. Na ba wa 'yan uwa shawara kafin su farmin su tsaya su duba irin waɗannan programs da waɗanda za su dinga kama sunan ma'aiki suna sirfa masa zagi, suna ce mai maƙaryaci, suna nasabta mai al'amura miyagu. Kana magana su buɗe maka littafi su sa biro su kewaye gun, kaga an yi shiru. Saboda haka na ga ya kamata in daɗa yin maganan nan, kar abin nan ya wuce kawai suna ganin sun baza maku batun maganar zama su kuma lalata ta, ko kuma su ce a'a sai dai su da suka yi wannan zantuttuka su yanzu manya ne za su sa yara. To har yau ya zama rainin hankali. Idan yaran nan sun fika karatu, to ya kamata ka sauka daga makaminka, ka sauka daga kujerarka, duk wani abu na girma ya zama ka bar masu shi. Amma ba zai zama duk wani abu na jin daɗi da girma kai ne ba, sai a wannan gwagwarmayar ka ɓuya ka ce da yaro za a yi, an yi da yaro ka ce ba da kai akai ba. Saboda haka wannan kiran ina wajahar da shi ne, a baya na yi ga hukuma, amma yanzu ina wajahar da shi ne ga al'umma. Wannan nauyin naku ne, musamman almajiran waɗannan malamai, inda ya tsakani da Allah kuke zaune da su. Gani a karo na wajen biyar ina kuma yin magana. Ya kamata malaman nan da lokaci bayan lokaci suke mitin su zo su tunzura ku su ce batar da jama'a nake, to ku tilasta musu su zauna da ni don su tabbatar wa da jama'a cewa akan bata nake, abin da nake faɗa bata ne. Hujja kowa ta ƙwace shi. Jama'a, wannan a takaicen takaicewa shine kiran da na ga ya waje ba in sake fitowa a wannan karo in kuma yi in muku matashiya. Al'amarin nan ba raha ba ne, ba ganin dama ba ne. Al'amarin nan haɗarinsa ya wuce yadda kuke ɗauka. Kafirai fa ne suka tasan ma addinin nan iyaka ta sama. Shekara kusan 5 baya na ga program da yake tabbatar da ridda sama da mutum miliyan 2 a Misra. Jazira ce ta yi. Wataƙila mutum ya nemi ƙarin bayani ta shafin su zai iya samu. Da idona da kunnena na kalla na ji. Yau kuma ba mu san zuwa ina wannan ridda ta kai ba. Wannan ce yanzu ta shigo ƙasar mu muma, suna nan artist ɗin nan suna ta faɗaɗa, suna ta yaɗuwa, tun su ne a ɓoye har suna bayyana kansu. Kuma ina tabbatawa al'umma cewa wannan muzuran da waɗannan malamai suke da sauya magana ba zai kashe wannan wutar ba. Ba abin da zai kashe wannan wuta illa bin hanyar gaskiya, mu tantance abin da ya inganta na addinin musulunci, mu tsaya kai da fata mu kare wannan abin da ke jabu kage-kage mu watsar. Dama manzo Allah ya faɗa, ya tabbata mana cewa yadda na gaban mu suka sauya addini, ya ce shi ma al'ummarsa sai sun sauya wannan addini. Kuma bizzati hadisi na cikin duk littafai ce tun daga sahabbai haka za ta faru. Ya ce ma a lahira za a zo da tawaga su gan shi ya gansu, su gane shi ya gane su, ce a ce a yuta da su, ya Rasulallah, mu ne suwa ne, ce na san ku amma kun canja a bayana. Yana nan a duk littattafan hadisi, babu inda babu shi. Saka kan mu ɗaukan mu ruɗu kanmu da gangan. Irin wannan kalma a ce zagin sahabi, babu zagin kowa, hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In zagi ne annabi ne. Kuma abin nan gashi a ƙar muna fuskantar matsalar riwayoyin nan ga surututu. Ina jin wannan ihun da suka ɗauka suke ta yi a kan ina zagin sabon, yau rabon da in yi sabon karatu sati 5, yau sati 5 sai ka rasa me aka suka ɗau wannan ihu, ta yadda mutum zai gane plan ne, mitin ne, Tsari ne. Dama ɗaya cikinsu yana faɗa mun haɗu mun game kanmu kenan, ba wai magana ce ta bahasin ilimi ba, magana ce ta mitin. Zama aka tsara a baza maku al'ummar annabi daga wannan jihadi tsatsarka na tsaftace hadisan ma'aiki, wanda na ɗauki iya abin da zan iya nake yi, kuma ya wajaba kansu su ma su tashi tsaye su yi, domin na yi imanin su suna bin abin da nake faɗa kuma sun tabbata gaskiya ne don suna gani. In na ce a nan an ƙara ba mai yin tari, a nan an rage ba mai yin tari, wannan hadisin ma babu shi ba mai yin tari, wannan sahabin na bogi ne ba a yi shi ba, babu mai yin tari. Hadisi sahabbai sun tafi kusan 20 wanda ba su ya tabbata ma ƙirƙirar su aka yi, kuma mafi yawa dan a ci mutuncin ma'aikin Allah. Akwai sahabiyar da aka ƙirƙire ta don ta nasabta wa ma'aiki rashin kame kai da mu'amala da macen da ba tasa ba, ko ita Ummu Subayya ta ɓata a nan. Akwai sahabi Abdurrahman bin Hassana da aka ƙirƙire shi don ya nasabta wa ma'aiki bayyanar da tsiraici da fitsari a tsaye. Wai shi Abdurrahman bin Hassana, annabi ya fito da gida ya zo ya saki fitsari a gaban mutane, daga nan ya ɓata. Akwai sahabin da aka ƙirƙire shi ya nasabta wa ma'aiki cin naman mutane da gulmarsu, basu basu, ƙirƙirarren sahabi babu shi. Akwai tatsuniyoyi na Isra'i da Miraji da aka ƙirƙiri wani sahabi Maliku ɗan Sa'sa'a, aka ƙirƙira su aka ɗora al'umma aka, ba a yi shi ba. Suna nan da yawa irin waɗannan. Yanzu maganar da ake kwanan nan karatun da na ƙarshe, sahabi mai suna Dihba ƙirƙirarre ne babu shi. Ya nasabta wa annabi me? Annabi na ɗiban maza ya kai ɗakin na Aisha su ci su sha tare da ita, ya ce musu in za su kwanta tare da ita a ɗaki ɗaya ya musu izini. Na nuna hadisin nan kowa ya gani. Su ne suka ce ba za su iya ba, suka fita suka tafi masallaci. Wal iyazu billah, mafi munin abu ya kuma faru a nan. Annabi ya fito ya tadda ɗayan su duwawunsa kwashi ya buɗe, ya zungure shi da kafa, ya ce masa Allah baya son haka. Ba a yi shi ba. Sharik ba a yi shi ba. Dan su yi wannan kagen kawai aka kirkire shi. Ɗihba ba a yi shi ba. Kuma na yi ƙalubalen nan a kan riwayar da muke ta kwanan nan ta wani sahabi da ya ce ya yi tsirara yini guda a gaban ma'aikin Allah. Ya cire bargo ya shimfiɗa ba komai jikinsa ya sa. Muna ƙalubalanci malaman nan da sai su fito su yi muku bayanin maganganun. Me yasa ba sa faɗan maganganun da na kawo? Su tauna su tabbatar ƙage nai. Sai su mun ƙarya su ce na zagi sahabbai. Babu su ma gaba ɗaya waɗannan balle a zage su. Ko a satin nan insha Allah ran Juma'a ina ga zan samu sahabi wajen guda shida ma na samu, wani ban taɓa samun masu yawa irin karatun na wannan satin. Sahabi shida na samu na bogi, wanda shine tunda da suke ci a rufe karatu na a harbe ni. Saboda in dai na zauna nan na faɗa za a duba a gani kuma za su yi tsit. Insha Allah ina gayyata su ranar Juma'a mai zuwa su kashe kunni, za su sahabi shida za su ji na bogi. Ko waɗannan sahabban me suka me aka akan ƙarƙashin sharhin wannan hadisi na shimfiɗa bargo da na tambaye su. Sahabi ya shimfiɗa bargo tsirara gaban annabi yini guda. To wannan riwaya ita za ta ja mu, za ta kai mu ga wasu sahabbai maza da mata na bogi. Har da sahabin da yake cewa annabi ya ce masa yayi tsirara, kare gaban ka farjinka da hannunka. Ya ɗora hannayensa kan farjinsa, annabi ya ta shafa masa jiki gaba da baya. Na'am, da isnadi sahihi yana nan. Insha Allah sai dai ku sa a harbe ni, amma ba ku isa ku ce babu shi ba. In kun ce ban gane larabcin ba, ba ku isa ku fassara shi ba. Sai dai ku fassara yadda na fassara. Yana nan. Kuma akan tantance wannan hadisin dan fito da wannan, dan daga nan duk magana daga gu ɗaya ta fita. Daga gu ɗaya ta fita. Sahabbai ne na bogi aka yi ta kirkirar su. Irin kuma waɗannan hadisan su kafirai suke ɗauka suna fasa musuluncin da su. Kuma idan na kawo sai su ɓoye, sai su ce an zagi sahabbai, an zagi sahabbai, su faɗa muku me na faɗa. Ko wannan satin na gayyata masu hankali su zo don su ji inda yau sati 5 ban yi karatu ba. Kuma ƙalubale ne na yin karatun da na ce hadisin nan da aka ce an baza bargo, ku min bayanin abubuwan da ya zo ƙarƙashinsa, har yau ba wanda ya tare. Al'amarin da ya sa masu hankali da ake gani jikina ake ga kamar sun ƙi saurara kowa kaina, dole su ƙi saurara kowa. Wannan haƙiƙoƙin nake faɗa musu su gani, ba shaci faɗi nake musu ba.
Kuma in Allah ya kai mu wannan satin za a gani wannan sharhin da zan fito da shi. Ban san gaibu ba. Masu muku ihun nan ina zagin sabai. Da Allah nake rantse muku a gona suke jin hadisan nan ba su san su ba. Da ku da su ku daina wani ihun ku malamai malamai a wannan matsalolin da ke tattaunawa tare da ku nake biya musu karatun ba su san shi ba. Babban dalili akan haka wannan magana ta baza bargo sati 5 na ƙara musu su fito min da wannan kulumbotan da yake karkashi ba wanda ya tari zuwa yau. Kuma na ce ran juma'a an zo zan fito da shi kuma zan faɗi littafin. A take abun za a buɗa kuma za a ga gurin. Wannan tabbata da matsala ɗaya daga irin matsalolin na faɗa babu. To mutanen nan ba wani kira da za su yi ci a kashe ni, su da kansu za su zo su kashe ni. Don haka zancen banza suke muku, inda gaske suke mu zauna da su. Musulunci ne fuskanci matsala daga hadisan nan na ƙarya waɗanda annabi ya faɗa za a yi. Ya ce duk abin da Yahudu da Nasara suka yi wa annabawansu sai kun mun, kuma gashi ta ce wannan sauye-sauyen duk sai kun yi. Ya ce kun wallahi sai kun yi kwabo da kwabo da a cikinsu akwai wanda yake neman uwarsa sai kuma kun nemi taku. Kuma kwabo da kwabo da ake faɗan nan shine yanzu ga su. An canja, an ƙirƙiri tatsuniyoyi, an zuba. Babban dalili na tabbata muku sun san ba su da gaskiya, kin yadda mu zauna. In suna da gaskiya su yadda mu zauna da su. Sun ce juya larabcin nake to su gyara, mu zauna su gyara mun. Kuna kallon mu ni da su. Su fassara yaya larabcin yake. Kirkira nake to su ɗauko nasu littafin in zo da nawa, su buɗe nasu yadda babu wannan maganganun a ciki. Ba haka magabata suka fassara, su ɗauko maganan magabatan, ni ma zan ɗauko nawa a buɗe kuna kallo ku jama'a, a daina yawo da hankalinku. Duk wani malamin da ya kuma koma shi kaɗai ya soke ni, ya kamata ku gaya masa cewa kuna da hankali, ya daina raina muku shi. Inda gaske yake yi, mu zauna ni da shi, ya gyara min wannan abubuwan da yake cewa kuskure ne. Haka jama'a, wannan shine a saƙona takaitacce. Babban hadafin dai shine muku matashiya da roƙon al'umma su taimaka min wajen a lazumta wa malaman nan mu zauna da su. Su da kansu, ba wani wanda zai mun wakilci, dan ni ma ina da wakilan. In kai mun wakilci ne wakilci har abada gaskiya ba za ta fito ba. Yadda kake jagoranta al'ummarka, ka jagorance su guntun zira su kaina, ya wajaba ka jagorance zama da ni. Dan ba mala'ika ne ni ba, ba aljan ba, mutum ne irinka. Hasali ma kuna cewa ni jahili ne, to ya kamata ku ji tsoron zama da jahili. Ai ku zauna da shi dan duniya ta gane jahili ne, ku kuma ta gane malamai ne ku. Aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-aliyyil azim li wa lakum wa li tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.